Ɗan Bari Bari TV ko?
Insha Allah, shugaban matasa, barka da warhaka.
Na ɗauki murya. To alhamdulillah, lafiya ta kalau.
Ya yau?
To alhamdulillah, ya ayyuka kuma?
Wasu 'yan tambayoyi ne akan wani bidiyo da muka ga yana yawo, muka ce to bari dai mu sake tambaya saboda matasa suna so su ji amsar wannan tambayar. Insha Allah.
To masha Allah, ina jin ka.
Shugaban matasa, ka kasance kai babban mutum ne wanda idan matasa inda ka karkata su suna can ba tare da sun tsaya sun yi falgaba ba ko wani makamancin haka. Kuma kana sheƙa wajen sabaha ina ne da sauransu duka domin su wannan matasa.
Kwarai ko.
Masha Allah, sun baka goyon baya.
Kwarai ko.
Kuma kenan dai ma'ana dai kana kishin su.
Kwarai da gaske.
Hakika mun ga wani bidiyo wanda yana yawo a kafafen watsa labarai a cikin social media da group group da Facebook da ko ina dai sauran wurare haka. To akwai wata ayar tambaya wanda suna so su ji daga bakinka in Allah ya yarda.
Na, muna jin ka.
Yawa, kamar akan zuwa Madina ranar sallah, kasancewar wancan sallar mutane sun je sun shiga wani hali. To wannan sallar kuma mun ga wani bidiyo inda kake cewa ambassador ya cire hannun shi akan duk wani wanda ya tafi Madina yawo idan wani abu ya ritsa da shi. Da gaske ne?
Na. To, wagga magana hakikanin gaskiya, mai girma sabon ambasada ba shi ya gaya mani wannan magana ba, mu yi wannan magana da shi ba. Ba mu yi wannan magana da shi ba. To sai dai a matsayina na wanda nake gwagwarmaya, wanda nake kishin matasa, a koda yaushe ina fuskanta in duba in ga ina ne matsalar matasa take. Saboda gani na yi wasan sallan nan da matasa suke tahiya, inda suke tahiya wurin nan, 'yan ƙasan nan sun yi shi ne don su zo su huta su da iyalansu. Amma in ka je sallah za ka ga, za ka ce wurin nan gari ne na baƙaƙen fata zalla ba na jajaye ba. To sai na ga wanga mutum, wanga wuri inda a ce baƙaƙen mu za su zo kamar mutum 20, mutum 15 cikin Laraba a samu baƙaƙe kamar mutum 20, babu laifi a cakuɗe dai haka. Amma inda baƙaƙe za su fi rinjaye, to zai iya zama matsala a nan gaba. Na farko, mu ba bisa ka'ida muka shigo ƙasar ga mafi yawan mu, kaso 99 dukkan mu mun shigo ƙasar nan ba bisa ka'ida ba, takardun kirki gare mu ba. Na biyu, wancan tahowa da suka yi na wancan sallah an kama mutanenmu da yawa an ba su tsoro. To sai na ga ya zan yi in kare matasanmu daga wagga sallah da take nan tahowa. To abu na farko, matasa abun da suke dubawa, ko da sun tahi wurin wasa, ai tunda shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ya turo sabon ambasada adali yana aiki a zuwa gani, aikin a zuwa gani, to ko da sun tafi sun shiga matsala, shi zai kai ya huddo su. Suna alfahari da shi, bisa ga wannan za su tahiya su sa kansu cikin matsala. To ni kuma sai na yi amfani da wannan daman, sai in ba su tsoro da sunan shi. Ka gane? Duk da yake wannan baya hana in an kama su gobe ya tayi huddo su. Tunda shi adali ne, bai fasa aikin adalci shi. Amma ni kuma zan yi amfani da wata siga da zan daƙile matasa kar su sa kansu cikin hatsari.
Gaskiya.
Saboda in suka tayi suka sa kansu cikin wannan hatsarin, shi da kanshi sabon shugaban namu an ba shi aiki, ko mu karan kanmu mun ba ma kanmu aiki. Ko ba gaskiya ba? To kuma ka
Na kasancewar wasu kamar a matsayinka na babban mutum, a matsayinka na mai faɗa a ji a cikin matasa a yanzu, wasu wannan yasa suke kamar tallar wasu manhajarsu ko kuma suke tallata wasu manufofin abubuwansu ko kuma suke so su jawo hankalin al'umma daga ɓangarenka, daga sunanka ko daga hotonka ko daga labazin bakinka ko harshenka. Mun ji kana cewa akwai wani taro da za a yi na mawaƙa da 'yan fim da dai sauransu haka, wasa wanda za a yi. Ka ce idan mutum ya je Madina Idan aka kama shi, ambassador ba ruwan shi, kuma kar ya kira Aba Halid a bisa cewar yana neman taimako. To yanzu misali idan wanda ka ce ana yin wasa mutane su je can, to yanzu kamar ka karkatar da hankalin matasa zuwa can, wala Allah a hanya ko kuma mutum wurin zuwa ko kuma wurin dawowa wurin wannan wasa, tunda ka gayyata su zo, kamar idan wani abu ya sami wannan mutanen, kamar kuna iya tsaya musu ko kwa?
Ɗan jarida, bari in kara maka aikinka. Babu inda nake a zo za a yi wake-wake, za a yi wani abu. Ni kya na yi maimakon ku tahi ku sa kanku cikin hatsari, ku zo nan ga 'yan uwanku sun shirya wani abu wanda watakila za su karar da ku. Haka nake, ban ce waƙe.
Haka kama Karkatar hankali ne ga kenan su koma can.
Eh, to ni yanzu a matsayina, a yanda nake yanzu, a manhajin da nake, manhajin salafiya, ba ni da alaka da wake-wake, amma duk abun da zai sa ɗan uwana cikin hatsari.
Eh, ka san abin da yasa kamar su wanda za su yi wasan ba mu ji daga bakin su ba, kai ka ce za a yi wasa, kaga kenan wannan matasa Matasa za su, ni kafin in samu bidiyon na samu wannan magana a wurin wani inda ake sayar da siminti da na je can, to kuma daga baya sai na samu wannan bidiyon.
Eh, kamar gaskiyar magana. Kana ji ko, wai ba na ƙi waƙe-waƙen ba, kamar abin da nake so ka fahimta a nan, ba wai ni masoyin waƙe-waƙen ba ne. Ni abin da nake yi a nan wurin, a yanda nake tafiya ina kare matasa, to in akwai wata hanya da zan samo musu wanda tahi a je a karkame su gidan kaso, to zan yi ta kowace hanya ce, tunda na riga na lura da su ne, babu yanda sai babu wanda ya isa ya hana su fita ranar sallah. Kenan maimakon
Kamar da kace yan uwanku ga su za su yi wasa, maimakon ku je can yana da kyau, kamar kenan kamar ka ƙara ma zawon ruwa ne akan kamar wani wanda bai da labari ya samu labari, wani wanda bai da inda zai je zai je wancan wuri, kamar wani wanda bai san tunanin za a yi ba, kamar ka kwatanta mishi cewar za a yi wasa ya shirya, ka gane?
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Wannan magana ina tare da kai a wannan wurin. Na ƙara ma zawon ruwa a wannan ɓangaren. Ina ce ma matasan Nijar su je su amshi kiran su Yusuf Al-Shabab da su Baba Ambuka da suka tsara wani abu wanda zai amfanar da matasa, maimakon su zo filin saha a kama su a kai su a karkame su.
Dama magana ƙwaya ɗaya ce, kamar da kace idan wanda ya je Madina babu ruwanku, kenan kamar wanda ya je can a hanya aka kama shi ko aka yi wani rauni haka dai irin wannan, kuna ɗaukan nauyi haka ko koya ne?
A'a, shi na Madina Larabawa su da kansu sun sha yin sanarwar ba su bukatan wannan zuwa wannan wuri.
Amma kamar da ka karkatar da hankalinsu zuwa can, kenan wani abin ya faru kamar kuna ya tsaya musu?
To wancan wurin ma in wani abu ya zo ya same su, ba za mu cewa ba mu tsaya musu ba ko kuma mun tsaya musu kai tsaye definitive. Haka zalika kamar yadda nake shi shugaba in suka kai wurin saha aka kama su ba ruwan shi, ba yana nuna ba ruwan shi ba ne ba. Haka zalika in aka kama su zai sai ya huɗu su, aikin su ne. To haka zalika wancan ɓangaren ma in suka karkata wani abu ya same su, to ba wai kasa zuwa za a yi a huɗu su ba, za a yi iya bakin ƙoƙari.
Kenan dai mutum ko kawai kai gaban shi ya faɗi ya ko wani abu ya faru kai gaban shi ya faɗi ya je, kenan an gayyace shi kawai.
A nan Libya babu wanda yake da garantin tsaro a nan Libya, kowa ne shi.
Eh, amma kamar yana da kyau dan wanda ya ɗauki nauyin irin wannan abubuwa, kenan yana da kyau a ce zai iya bugun gaba akan irin kamar koda wani abu ya faru da mutane.
A nan kowa ya ɗauki nauyin kanshi a nan Libya. A nan Libya babu mai ɗaukar nauyin ka, ka ɗauki nauyin kanka duk inda za ka tafi, ko masallaci ka.
Ok, kenan duk dai wanda ya Duk wanda ya sa takalmi dan yi je in wani abu ya faru na riba ko asara kan shi.
A kan shi wannan kan shi ne.
To
Ko masallaci za ka a nan Libya, ko masallaci, bari in gaya maka, ko masallaci za ka a nan Libya, to kawai kanka ne za ka kaiwa.
To.
Duk abin da ya same ka ko kuma babu wanda zai ɗauka maka garanti a nan cikin ƙasar Libya, babu shi.
To akwai wani sako da wanda zaka ka tura wa matasa yanzu kai tsaye?
To saƙon da nake tura ma matasa, duk wanda ya ɗauki aniya dole dole yana tahiya saha, birnin saha, wurin Madina, wurin shakatawar Larabawa. In dole dole sai ya tafi can ne don ya ya shakata a wannan wurin, to ina kiran shi ya juya hankalin shi ga zuwa ɓangaren su Yusuf Alhajaban, ya tai can.
To masha Allah, kalmar dai duka amsa kamar ku kamar can kun tanadi wani abu saboda su.
An tanadi duk wani abu wanda za a faranta musu rai na su ga tsakaninsu ya yi saha wannan wurin 'yan uwansu ne, za su ƙara su da wani abu wanda ya dace, Hausa suke ji 'yan uwansu ne.
Misali yanzu wancan sati da ya wuce an yi zanga-zanga cikin ƙasar nan, kuma watakila za a yi guwabobi da yawa cikin wannan tafiya. Kuma kasancewar wanda yake tsare a guwaba, wanda yake tsaron guwaba iko na ƙasa kenan, bai yi sallah gidansu ba, ran shi a ɓace, yana tsaye tsaye dole. Idan ya ga wani batakare akan hanya zai tafi can, idan ya kama ya garkame shi ko kuma ya yi wani asara ko kuma takaranmu, idan suka ga iko da suke tserewa, idan mutum ya je ya faɗa wani wuri ya yi karaya ko wani abu mummunan rauni irin wannan, idan ya tuntube ku kamar kuna iya mai wani agaji?
Duk wanda ya ga wani hatsari ya kare kanshi. Allah ya baka ido da hankali. Duk lokacin da ka ga alamun buwabobi ka koma gidanku.
Ok, kenan dai mutum dai ku ba ruwanku, kun gayyata wanda ya zo dan kanshi, wanda bai zo ba shi kenan.
Wanda ya zo dan kanshi, babu wanda zai ba shi tsaro a
Babu wani taimako daga wajen ku dai.
Taimako na wayar da matasa ne kawai, abinda za a ƙara a tsakanin mu matasa.
Ok, banda waƙe-waƙen akwai wasu abubuwan hikimomi da za ku yi kenan na ƙaruwar su.
Har yanzu ban ce maka waƙe-waƙe ba, kai ne kake cewa waƙe-waƙe, har yanzu baka ji kalmar waƙa ba bakina. Har yanzu.
To ai kasancewa idan aka ce kamar aka ce idan aka ce ɗaki dai ƙofa ta ɗaya ne, su kuma Yusuf Al-Shababu babu wani abin da yake banda waƙa. To kamar ka ce su Al-Shabab kenan babu wani abu dai wanda ko ka ce waƙa ko baka ce waƙa ba dai waƙa ce.
To ai kana magana akan a kaina kake magana, da ni kake magana ba da Alshabab ba. Ni ne na ce ma matasa su kai wancan ɓangare, ko ba Yusuf Alshabab kaɗai ba ne a wannan wurin. Akwai al'umma ne Selizer, akwai mutane wanda sanannu bisa réseaux sociaux wanda suke da abubuwa na
Dukansu dai mawaƙa ne, dukansu mawaƙa ne, dukansu mawaƙa ne. A group kin Yusuf Al-Shabab dukansu.
To ala kulli hal in dai waƙa ce ma za a yi, waƙa ce za a yi ya
Yanzu dai karewa daga ƙarshe dai hira kenan dai, duk wanda ya zo wani abu ya same shi, shi yawa kansa, ba ku ba shawara ku bace, kun ba wani taimakon da za ku ba shi.
In dai abin ya zama hatsari ba, in dai da kwai hatsari a kai abin, to mu da kanmu za mu sanar mu ce akwai hatsari.
Eh, kamar wanda ka san akwai abin da zai zo kai tsaye haka, kamar akan hanya guwabobi yadda muka kwatanta muku. Ko mutum ya tashi daga wurin wasa zai komo gida ko kuma kafin ya je.
Akan
Duka wannan dai ya tashi yana tafiya ne akan ku, ya tashi daga wurin ku ko kuma zai je wurin ku domin shi masoyinku ne zai shi masoyinku ne zai shi masoyinku ne zai je domin ƙaruwar ku, yana so ya gan ku, yana son yana jin daɗin abubuwan da kuke yi.
wanda ya wanda ya ga ba
To hakan kenan idan wani abu ya samu kuma kuna ya tsaya mishi.
wanda ya ga buwa ba wanda ya ga buwa ba a gaban shi yana cikin tafi, ya tsaye da tafi ya sabke shi, kai hau bisa buwa ba.
Ma'ana dai babu wani taimako da za ku ce ku buga ƙirji da shi.
Taimako mu ba hukuma ba ne, ko hukuma ma ba tabbacin tsaro take baka ba a nan Libya.
To tunda ku ba hukuma ba ne kuma kun san yanayin ƙasa kenan, idan kuka yi gayyaci al'umma kenan yana da kyau a ce kun ɗauki wani nauyi na musamman. Tunda kun san babu tunda kun san babu tsaro.
A nauyin da muke a ka fahimta, ai mun san babu tsaron, kuma matasan su sun san babu tsaron suke tafiya inda ake kame su. Kuma duniya ta gani sun tafi inda aka kama su. Haka nan ne ko? Tunda mun san mu ba za mu iya hana su ba. To maimakon kar su ta yi wannan wurin sai muka samo musu mafi afdal abin da ya hiye musu sauƙi.
Eh, kenan dai ka asara biyu ko?
A?
Kenan dai ka asara biyu.
Yawwa, dan ka yi asara ka je a kame ka wancan wuri, tunda wannan nasaha akwai garanti na ana kama mutane. Tunda mun gani a sallar da ta gabata.
To masha Allah, mun gode insha Allah.
Insha Allah, to mun gode ni ma.
Ambassador ya faɗi haka nan, duk wanda ya yi taurin kai ya tayi aka kama shi, wannan karin ba ruwan shi. Kar ka danno ma Safara waya, ko ka danno ma Aba Khalid waya, ko ka danno ma wani mutum waya ka ce an kama ɗan uwanka. Mu gaya maka tun yanzu ka ji ko wane ne.